Kwanakin baya da akwai magana ta ƙarin haraji da ta taso, mun ga wasu gwamnoni ta da jijiyar wuya, ba su yadda a ƙara haraji ba, waye kaza kaza. Kwatsam kuma sai gashi an ga yau sun zo sun zauna da shugaban ƙasa, sun yi sahale mai cewar a ƙara wannan haraji. Baka tunanin wani abu ne ya faru?
Eh, abin da ya faru shine halin Najeriya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Era Bankana.
A gajiya.
Kai fa?
Sunana Dr. Zakiyu.
Dakta, da Allah in ba damuwa zan ma 'yan tambayoyi.
To, ina jin ka.
Akwai zargi da yake ta yawo a Najeriya cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya haɗa kan malamai har guda 60,000 akan cewar za su zo su yi mai addu'a a Najeriya don ya ci zaɓe 2027.
Ba ai shi wannan ba wai damuwansa jama'a ba ne. Damuwansa zaɓensa. Duk wanda ka gani a wannan guri, kowannen su zaɓensa ne damuwansu, ba al'umma ba. Inda kuwa al'umma ne damuwansu, to ai mu da muke ƙasar ba wata addu'a da ba za mu iya yi Allah ya karɓa ba.
Zan iya sanin kai mabiyin wace ɗariƙa ne ko kuma mabiyin?
A ni dai musulmi ne.
Na'am, baka Izala, baka?
Ni ko ina ina sallah na, tunda babu wanda zai karanta ABCD.
Na'am, amma akwai zaka ga kowa yana da malamin da ya yarda da shi yake bin sa, kamar za mu iya sanin malamin da kake?
Ni wallahi in dai wannan malami ne yana da ilimi, to ni na yarda da shi.
Na'am. So da yake an yi magana akan malamai ne, shin da akwai wani malami da kake tunanin zai fito ya ce ka zaɓi Tinubu, ka zaɓe shi?
A'a, ga mara ilimi zai iya fitowa ya ce a zaɓa a zaɓa, amma ga mai ilimi, ai shi malami ba ruwansa da batun maganar siyasa.
Na'am, ma'ana yanzu idan wani malami kai ya ce a matsayinka na dakta ka zaɓi wani shugaban ƙasa, za ka iya zaɓa?
Eh, zan duba idan ya cancanta in zaɓe, in bai cancanta ba zan zaɓe shi ba.
A kwanakin baya da akwai magana ta ƙarin haraji da ta taso, mun ga wasu gwamnoni cikin ƙasar nan sun tada jijiyar wuya, ba su yadda a ƙara haraji ba, waye kaza kaza. Kwatsam kuma sai gashi an zauna da shugaban ƙasa, sun yi sahale mai cewar a ƙara wannan haraji. Baka tunanin wani abu ne ya faru?
Eh, abin da ya faru shine halin Najeriya, cin hanci.
Kamar yanzu?
Eh, duk wanda kamar yanzu magana aka yi ta aka ki yadda, gaga har an dawo kuma daga baya an yadda, to wannan cin hanci aka ba da.
Kana zargin cin hanci aka ba?
Ba ma zargi ba ne, ba su aka yi.
Wani sako za ka tura wa al'umma?
Eh, to saƙon da zan tura al'umma shine gaskiya jama'a su ji tsoron Allah, su tausaya al'umma, domin jama'a suna cikin wani hali. Ba mu na birnin da mu da muke ciki muke dan jujjuya kasuwa ba, wanda suke cikin wani hali wanda ba su da abun da za su yi noman ma bare su ci abinci.
Gaskiya ne.
To kaga su wannan suna cikin matsala, dole a tausaya musu.
A daga ƙarshe, wannan bidiyo ne zaka ga ana ɗauka kuma muna tura zuwa duniya, ba damuwa mu tura?
Ba ni da matsala, ka tura wannan maganar.
Mun gode sosai.
Ina Shandam Local Government, Plateau State, kowa ya shirya na zo.
Dakta. Na gode.
Yawa, na gode.
Allah Masha Allah, adalla.
Allah ya rufa.